ذا يفرج كربا بات يضنينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Jiya mun zo mun ɗauki speed controller ko kuma mun ɗauki throttle da yadda ake auna shi. Muka ce za mu zo mu haɗa e-bike da kayansa, saboda ba mamaki duk wani wanda ya samu ya mallaka, wataran ɗan abubuwan da ba zai shige masa duhu ba sosai, ƙananan abubuwa, ya zama in ka iya kan mita za ka iya gyara wasu abubuwa ƙanana. Don haka muka ce yau yadda ake wiring ɗin e-bike. E-bike ɗin kuma controller da jiya muka nuna shine brushless, a brush controller, brush controller. Wannan kuma brushless. Wannan yana da waya da yawa, za ka iya haɗa abubuwa da yawa da shi. Sannan akwai rikitarwa, yana da sensor, ana kiransa brushless ko kuma sensor speed controller. Wannan kuma bai da sensor, na brush a motor, brush motor. Brush motor yana da waya guda biyu ne kacal a jikinsa. Shi ko ba totur za ka iya amfani da shi. Kawai za ka ɗauki batir ka ɗaura, ka sa switch, in ka kunna switch zai tafi, in ka kunna switch zai tsaya. Amma brushless motor, duk e-bike ɗin da ka ga wayan moto ɗin ya fita guda biyar ne, wayan da yake fita a jikin moto da yake wainuwa guda biyar, to wannan ba zai yi ka yi amfani da shi ba wannan ba, ba zai yi ka yi amfani da shi ba wannan ba. Amma in dai mai waya biyu ne irin na da, shine mai sauƙi, kawai batir yake buƙata. In 12 volt ne, in 24 ne, in 36 ne, kawai za ka ɗaura masa plus akan plus, minus akan minus, kawai zai iya tafiya. Sannan brushless motor, wannan motor muna da 24 volt, 250 watt. Farkon abin da za mu fara da shi mafi muhimmanci shine moto. Yana da haƙori ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan keken da za mu haɗa namu, ina ga yana da haƙori bakwai, haƙori bakwai. Idan haƙwaran nan ya zama kaɗan, in haƙwaran nan ya zama kaɗan, keken zai fi samun ƙarfi. Haƙwaran nan zai zama kaɗan, haƙwaran da yake cikin taya kuma zai yi yawa, to keken zai zama yana da gudu. Wani bai da haƙwara, irin ɗayan da nake hawan nan bai da haƙwara, kawai a jikin hub ɗin yake. Gudun nasa da komai a jikin hub ɗin yake, kawai in ka hau zai nuna. Amma wannan da za mu haɗa, motar nasa haka yake, yana da haƙori, an sa kaca ya je jikin taya. To wani mai irin wannan abin ne, haƙorin ya zama ƙanana, keken zai yi gudu, zai yi ƙarfi. Tayan bayan kuma, haƙwarin tayan baya na jikin sprocket kuma shi yayi yawa, wannan yayi ƙaranci. Motan kuma muka ce akwai mai 24 volt, akwai mai 36, akwai mai 48. Yawanci irin na da 24 volt ne kawai, 24 volt. In ya zama 36 gudun zai karu, in ya zama 48 gudun zai karu. In na yara ne gaba ɗaya ana yin sa 24. Idan kuma ana so a yi gudu sosai ko ana so a je waje mai nisa, za a sa ko 48 har ma 48 ko kuma 60 ko 70 wani abu, duk ana sawa. Wannan kuma 250 watt. Lokacin da za ka sayi e-bike ko za ka hau, babban abin da za ka duba, za ka ce wani irin moto ne a jikinsa. In brushless ne, in brush ne irin na da mai waya biyu, yana da saukin al'amari, amma kuma irin ba na zamani ba ne, na da ne. Sannan kuma za ka dubi voltage, voltage 24 nan shi menene zai yi gudu sosai. Za a ce ma misali za ka iya zuwa kilomita 1 a cikin misali, ko a ce ma a cikin awa 1 za ka je kilomita 30 ko kuma kilomita 40. Aka ce ma 36 ne, za a ce a cikin awa 1 za ka je kilomita 60. In aka ce misali 48 ne, za a ce a cikin kilomita 1, a cikin awa 1 za ka je kilomita 80. Gwargwadon yadda voltage ɗin ya karu, gwargwadon gudun wannan keken. To 24 volt yawanci irin wanda muke hawa guda biyu duka, wanda nake zuwa da shi nan nake hawa da wannan jan, duka 24 ne. Amma in kana so za ka ƙara batir ɗaya ya zama 36, zai iya ɗauka. In ka ga mai 24 ka zamar da shi 36 kuma zai iya ɗauka. In dai ka ƙara mar voltage 12 akan wanda bature ya rubuta, zai iya tafiya. Me amfanin watt kuma?
250 watt. Watt ɗin kuma shine ƙarfi. Idan watt ɗin nan yayi yawa, ya zama 350 ko 500 ko 700, za ka iya ɗaukan kaya mai nauyi ka hau ka zauna kuma ka fita ko a cikin ƙasa ne in watt ɗin yayi yawa. Idan watt ɗin kaɗan ne ba, ko da keken yana guduwa, in ka zo ka shiga cikin ƙasa ko wani abu, bature zai ce ma ka taya shi da kafa, in ba haka ba zai janye maka batir. Sai ka ɗan dinga taya shi da kafanka saboda me? Ya fita a cikin ƙasan. In ba haka ba, watt ɗin kaɗan ne, bai da ƙarfin da zai ɗauke ka ya fitar da kai a cikin ƙasan, zai ta jan batir naka, tuni batir ɗin zai mutu. Ko in za ka hau tudu, ko in za ka ɗauki kaya mai nauyi, ko kuma kai ɗin kana da nauyi sosai, sai a ce to ka dubi keke mai watt da yawa. Yanzu wanda muke a wannan yawanci watt nasa 250, wani kuma za ka ga 350. To yawanci 250 ne. In ka ga mai 350 an rubuta a jikin hub ɗin ko a jikin gare-garen 300 to 350 watt, to yana da ƙarfin da in ka ɗauki kaya mai nauyi, ko kuma ku biyu in kuka hau, ko ka shiga ƙasa, ko za ka hau tudu, zai tafi da kai ba tare da ka sa kafa ba. In ka ga mai 250 watt, kai kuma kana da ɗan nauyi, za a ce in ka zo tudu ko ka zo waje mai ƙasa, ka ɗan taya shi da kafa, kar ka yadda ka danna da batir ɗin ka fita, saboda watt ɗin kaɗan ne, zai janye maka batir. To babban abin da ake dubawa, in brush ne, wayansa biyu ne, brush motor controller, brush motor kai, wayansa biyu kawai, ja da baki ko ja da wani abu kawai za sa plus da minus kawai. In ya je kan batir kawai zai juya ya tafi, baya bukatan komai. Ko ba controller za ka iya aiki da shi, ko ba wannan za ka iya aiki da shi, in dai batir ya je jikinsa. Kawai a ɗauki batir biyu ya je jikinsa, zai fara waiwa. Amma brushless ba, wayoyinsa da yawa, ba zai yiwu ba in ka sa mar batir kaɗai. Dole sai ka nemi speed controller, dole sai ka nemi throttle. In baka iya hada ba kuma za ka kona. Amma wannan shi bai da wani abun konawa. Kawai in ka sa batir, in ka sa ja a nan, baki a nan, sai ya reverse. In ka sa ja a nan, baki a nan kuma zai tafi normal. Shi wannan bai da matsala da yawa. Na ce maka watt mai amfaninsa, in ka ga 250 shine normal haka, in ka ga 350 gudunsa zai kawo ƙarfi, kai ƙarfi nan, gudu nan, ƙarfi, ƙarfin abin nan kuma gudu nan, gwargwadon yadda ya karu voltage ɗin gwargwadon gudunsa, nan gwargwadon yadda ya karu gwargwadon ƙarfinsa. To sai mu zo abu na biyu, sai mu zo kan kwakwalwan keke. In a mota ne ana kiransa brain box. Brain box shine ma kwakwalwan gaba ɗaya wanda yake control ɗin irin motoci na zamani. To in a keke ne muna kiransa speed controller. Wayansa biyu zai zo, wayan jikin moto ɗin zai zo kamar yadda jiya na nuna muku a jikin wannan mun duba. Waya guda biyu zai zo ya shiga ina? Kan moto. Jiya mun duba na China mun fassara M ɗin nan ma'ana moto. Ja zai zo ya shiga plus, baki zai zo ya shiga minus. Zaka ga anan an maka plus da minus, plus da minus. Gashi nan anan an canza gurbin, ba matsala. Kawai plus akan plus, minus akan minus kawai zaka saka. In ka saka, ka jona mota. Dawa da fari ba za ka sa batir ba. Sai mu zo abu na biyu, rami na biyu. Kafin mu sa rami na biyu, sai ka ɗauko totir, ga abin nan ɗin totir, sai ka ɗauko ja, ko kuma bari mu yi wannan kawai da wannan ja. In ka ga a electronic mun maka haka, ma'ana an tsallake wayan. In ka zo ka haɗa haka ya wuce, wani zai ce a haɗe ne. Mutumin da ya san electronic yana zuwa zai ce nan a haɗe ne. Amma lokacin da ka zo kusa da wani waya za ka wuce, sai ka yi haka, za a ce a wannan wayan ba haɗe ba ne, a rabe ne, an ɗaga shi ya wuce. Nan alama ne na ɗagawa. Sai mu zo, sai in zo, sai in sa a nan. In na ɗauko ɗaya na ɗaga a nan, na sa a nan. Na ɗauko ɗaya na ɗaga, duk a ɗage ne kawai da yake ba waje. Speed controller gashi nan raminsa da mun rubuta speed. Yanzu controller ka sa abin nan kai totir wanda za ka marɗa. Waya uku ne na ce ma, ja ka sa shi a ramin jansa, baki a ramin bakinsa, blue ko kore a ramin korensa. Ga sunan su uku wanda jiya muka yi, ka riga ka sa. Abu na gaba, sai ka zo kan brake. Brake ɗin nan amfaninsa, duk lokacin da kana tafiya, idan ka kama brake ɗin keke, da wutan batir ɗin ma shi ma sai ya ɗauke nan, ba zai kai wa moto ba. Kana riƙe batir kawai zai kashe wutar nan. Ko da ka murɗa za ka ga baya tafiya saboda ka riƙe birki.
Wannan switch ne zai zo ya kashe nan, sai ya ga wannan abun baya aiki. Amma in ba wayan nan fa, in ka kama biriki ma, in dai totur naka a murɗe ne yana tafiya, sari zai dinga cin batir ɗin. Kana tsaye a waje ɗaya amma wutan yana ta tafiya da ƙarfi, zai cinye batir. Amma in akwai biriki ɗin nan da wannan wayan, in ka kama sai wayan nan ya kashe switch ɗin nan da yake nan, sai shikenan controller nan duk baya aiki. Ko ka murɗa wannan ka kure, zaka ga keken baya tafiya. Matukar biriki ɗin nan yana hannunka, ba wai tayan ne ya riƙe ba, wutan ya zo ya kashe. Sannan kuma wannan ramin mun riga mun yi na speed controller. Wannan wayan kuma za ka ga na me waya guda biyu, ɗaya a nan, gashi nan ɗaya na mun rubuta SW switch. Shi kuma shine inda za a sa ko switch na dannawa ko na mukulli. Idan ka gama wayarin ɗin, bari za mu zo a ƙarshe ga batir. In ka zo batir kuma inda muka sa B, batir namu yanzu guda biyu ne muka haɗa 12 volt 12 volt guda biyu in series. Idan amp ɗin batir ɗin yayi yawa, za ka daɗe kana yawo da shi. Misali mu ce wannan 5 amp, wannan ma 5 amp. Idan ka zo ka haɗa su, wannan haɗin da muka yi in series ne, idan ka haɗa shi har yanzu zai baka 24 volt, 24 volt, 24 volt, amma kuma 5 amp, amp ɗin bai karu ba. 24 volt 5 amp, 12 da 12 an hada in series ya zama 24, amma amp ɗin ba za a hada shi ba, amp ɗin iri ɗaya ne, 5 amp. Yanzu batir namu 24 volt 5 amp muka hada in series 12 guda biyu, ko batir lead acid irin mai nauyin nan, ko lithium ion, ko ma me, gashi mun hada, amma yana zuwa ne wannan keken da batir mai nauyi lead acid. Sai muka ɗauki jan wayansa muka sa a cikin nan, muka ɗauki bakinsa muka sa a nan. Mun riga mun hada batir, abu ɗaya ne ya rage saura, switch. Yanzu ko da ka hau ka murɗa ba zai tafi ba, ga batir ga komai ba zai tafi ba, sai ka kunna switch. Wannan waya guda biyu ɗin na switch. Idan switch haka za ka sa na dannawa ko na turawa, sai ka tura ka kunna, sannan ka murɗa wannan zai tafi. Idan kuma mukulli za ka sa, za ka nemo mukulli sai ka zo ka sa shi. In ka kunna mukullin, wayan nan sai je haɗu, shikenan ka murɗa zai tafi. In ka kashe mukullin sai ya raba wayan, ba zai tafi ba. Shine hikimar. In baka haɗa switch ɗin nan ba, duk wayarin ɗin nan daidai, amma keken ba zai tafi ba. Don haka dole sai ka kunna switch kowane, musamman irin wannan controller wanda bai san haɗa shi ba. In baka san wanne ne switch ɗin ba a cikin wayoyin nan, ina za ka haɗa? Sai ka yi ta yi ka ce abin ya lalace, keken baya tafiya, ashe switch ɗin ne baka haɗa ba. To a ƙarshe in ka haɗa switch shikenan sai ka hau ka tafi. Abu mai muhimmanci kawai shine menene? Moto, speed controller, throttle. Sannan batir shine abu mafi tsada a cikin keke irin wannan, batir da moto, batir da moto. Biriki kuma da shi da babu duk zaka iya amfani. Zaka iya yanke wannan ma ka bari ka sa biriki na keke haka kawai. Lokacin da zaka tsaya kawai sai ka bar throttle ɗin ya koma, sai ka kama biriki ba tare da ka murɗa wannan ba, zaka kama biriki. Cajin da zaka yi caji, in aka kawo wuta sai ka ɗauki cajin sa, gashi nan 24 volt, asali nan 24 ne, in yayi full zai zama 29. To cajin da yake caja shi shine zai zama 24, 29.4 volt, 29.4 volt 1 amp, 29.4 volt 1 amp. Nan wajen zai shiga wutan NEPA, wutan NEPA kamar cajin waya, zai ɗauki voltage, gashi nan sun faɗa ma AC daga voltage 100 zuwa 240. In ya samu voltage 100 zuwa 240, 50 hertz ko kuma 60 hertz, output ɗin zai baka 29.4 volt 1 amp. Sai ka je ka jona a jikin keken sai ya yi caji. Idan wannan batir namu ɗin 5 amp ne yadda muka faɗa, tun da nan 1 amp ne, awa 5 zai yi kafin ya yi full. Idan nan wajen 4 amp ne, awa 4 zai yi. Idan 3 amp ne, awa 3 zai yi. Idan 10 amp ne, awa 10 zai yi. Idan 6 amp ne, awa 6 zai yi, amp ɗaya. In amp ɗaya ne cajan, idan amp 2 ne zai dinga yin caji da wuri. Idan amp 3 ne zai dinga yin caji da wuri. To wannan an yi sa dama don ƙarami, amp ɗaya. To cajan mu gashi nan, shi kuma sai ya zo ya shiga nan charge controller nan, ramin caji, sai ya dinga cajin batir ɗin. Lokacin da ka sa, ba mamaki ya kunna ja, yana caji, yana caji, in yayi full sai akwai transistor a nan, sai ya faɗa masa ya ce batir ya yi full.
Dan kar ya kumbura, sai ya kunna blue ko kore ya tsaya. Ma'ana ya nuna ma yayi full, sai ka cire. Lokacin da kana yawo da shi batir ya kare, sai ka zo ka sake sawa. Wannan shine wiring diagram na e-bike, kuma brush controller, brush motor, brush controller, brush motor, brush controller, brush motor. Duk lokacin da wanda ka je ko saya ya lalace ba sani ba, wani zai je so irin wannan, ba zai a wannan jan keken ba, ko kuma irin wannan wani zai je siya sai zo ya ce za a samar a wancan keken, ba zai yi ba. Masu wiring ɗin kuma wanda yawanci ba su sani ba, ba su yi karatu ba, hanyar kayan wutan akan hanya ya koya, ba koya masa mai kyau ba, bai sani ba. Wani ma in ya kalli irin wannan zai ɗauka ma ba charge controller ba ne. Wannan ma irinsa ina da shi guda biyu, wani ne ma bai san aikinsa ba ya sayar min ɗayan na ajiye, ɗayan na asali ya ƙone, gashi yanzu na sa wannan. Saboda haka wani ya gani zai ga daban ne da wancan, bai san aikinsa ba, amma shi ma menene? Controller ne. Na wanne? Na brush motor, na brush motor. Wannan fa na brushless motor, brushless motor. Amma wannan nasu duk iri ɗaya ne totar ɗin. Batir ma ba matsala, kowanne za ka sa. In batir lithium ion ne, yana daɗewa a duniya. Idan batir lead acid ne irin mai nauyin nan, shi kuma in yayi ba mamaki wasu watanni sai ka ga batir ɗin ya zama yayi abin nan, balle ma an ba original bane, watanni 5, 6 sai kaga yana neman canjin batir. Amma lithium ion zai daɗe yana yi. Yanzu muna da batir, kamar yadda kwanaki na faɗa, na sayi batir amma har yau bai dawo ba, na yi asaran kuɗi na. Dama shine in kana sayan kaya a intanet wataran za ka iya yin asara. To yanzu za mu yi ƙoƙari, akwai lithium ion da za mu fito da shi ko gobe ko jibin muka samu dama mu haɗa shi. Akwai ɗan matsala kaɗan, zan duba mu cire cell ɗin mara kyau mu sa mai kyau mu ɗan haɗa, ko da bai da ƙarfi sosai ma dai idan Allah ya kaddara mutum ya zo ta hannun shi, za mu haɗa batir ɗin mu bayar, yana hawa lokacin da ya ga yana buƙatan batir. Dama mun riga mun faɗa maka yadda ake haɗa cell ɗin nan, yadda ake kaza, ko dai nemi batir mai nauyi ɗin ko irin na Keke NAPEP guda biyu, in ka sa 24 hour a 24 volt kuma za ka iya yawo da shi, amma ba zai daɗe ban kai caji. Ko kuma cell irin yadda za a haɗa, na ce maka in series in ka haɗa kowane batir ɗaya yana da nawa? 3.7 volt. Idan ka haɗa batir guda bakwai a jere, shi zai baka voltage ɗin wannan daidai. Batir guda bakwai a jere, series guda bakwai, parallel kuma ko guda 10 ka sa gwargwadon daɗewansa, za ka iya sa parallel ɗin guda uku uku ko biyar biyar ko shida shida. Ma'ana mutum zai haɗa guda uku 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 so bakwai, uku so bakwai, haka in series ɗin guda bakwai, in parallel guda uku, shikenan zai baka voltage ɗin da kake so da amp na wannan keken. In ka haɗa guda huɗu huɗu, daɗewansa zai karu. In ka haɗa biyar biyar ta nan, daɗewan zai karu. In ka haɗa goma goma ma karu, amma nan ba zai wuce bakwai ba, series ɗin ba zai wuce bakwai ba. To za mu zo mu haɗa shi a keken aikace mu gani in muna da lokaci. Za mu zo mu haɗa shi a aikace a moto, charger, throttle, batir guda biyu in series 24, brake controller. To ko wannan abin ku kawo wajen keken nan. Cinare. Kowa ya juya ta nan, wasu mazan su dawo ta nan. Ga keken da samaturina. Ga keken da muka ce za mu haɗa e-bike wanda ake ce masa sukuta, bai da feda kwata-kwata, ba za ka tura da kafa ba, kawai in batir ya kare sai dai ka ja, bai da feda. Nan kuma yana da murfi, amma yanzu murfin babu. In muka hada muka wawwanke da shi za mu yi wannan.
Ka zo ta nan, ga motonsa. Wannan shine moton da muka faɗa, yana da haƙori haƙori, 24 volt, 24, 250 watt. Ga haƙori haƙorin da muka faɗa, ga kacansa. Moton nan brush mai waya biyu, ga wayansa guda biyu, ga shi nan wayansa guda biyu, nan ja nan baki, ko da ba su sa baki ba shine baki, negative da positive, 24 volt. Sannan kuma ga biriki da muka faɗa, ga wayan birikin da na faɗa, ga shi nan mun cire shi ta nan. Ga shi nan, idan ka zo ka sa a ramin biriki da muka faɗa, in ka kama zai tsaya. Ga wayansa ta nan, amma yanzu birikin ya lalace, sai mun haɗa. Sannan kuma yana da wuta, amma wutan shi ma yanzu duk ya lalace. Ga switch da muke faɗa, sai ka kunna zai tafi. Sai kuma menene igiyan totir da muka faɗa guda uku, ga ja, ga baki, ga kuma signal kore. Wannan kuma shine na switch wanda yake cikin nan. Kawai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa mu gwada. Wannan blue ɗin shine za mu sa a jikin ja. Wannan kuma shine na jikin baki na moto. Sai kuma batir. Kafin ɗauko batir, ga totir namu za mu sa, akwai allen key za mu zo mu ɗaure nan, sai mu yi wannan da shi. Ga wayansa nan, ta nan yake fitowa. Daga baya za mu zo mu haɗa shi, yanzu za mu gwada ne. Ja za mu haɗa shi da ja. Baki kuma a jikin baki. A nan kuma za mu zo mu sa shi a jikin controller. Duk mutum yana yi yana sa gam. Yanzu muna gaggawa, kawai gwadawa ne. Sai kuma switch. Switch za mu haɗa shi. Biriki za mu bari yanzu, ba tafiya za mu yi ba, ba ma buƙata. Yanzu kawai za mu ɗaura batir mu gwada mu gani.
مناقبنا واسود حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى.
Batir guda biyu 24 volt in series. Wannan shine ja. Wannan shine minus baki. Yanzu muna kunnawa. A ɗaga bayan. Yanzu gashi za ku ga yana wainuwa, in muka bari zai koma. Batir ɗin low ne yanzu. Kamar yadda na faɗa, batir ɗin nan wannan yana da ƙarfi, wannan kuma yana buƙatar a canza masa wasu cell. Mun haɗa su tare, sai mun zo mun gyara wannan cell. Keken ma gashi nan motan a kwance ko yana ƙara, za mu zo mu ɗaɗɗaure, mu wanke shi, mu sa batir ɗin, sai mu haɗa mu gani. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. In Allah ya kai mu, bayan mun haɗa wannan, za mu ɗauko panel shi ma mu zo mu haɗa. Ba mamaki kana so ka yi cajinsa ba da wuta ba, da panel, ya za ka yi ka haɗa ka zo ka yi cajin? Wannan shine abu ɗaya da ya rage mana a cikin karatuttukan da muke yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.